نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki, wanda da ni'iman shi da rahaman shi ya ƙara dawo da mu wannan rana mai albarka, wato rana ta Litinin, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum, Kado FCT Abuja, a inda muke gabatar da karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran da masallata suke yi da kuma yanda ya kamata a yi sallolin, kuma wanda sallan da Allah ya kamata misali ya karɓa. ‘Yan uwa masu girma, muna cikin wani babi wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Gashi ana cikin wannan karatun cikin wannan babin, kuma sai Allah ya aukar da abun a cikin ƙasanmu waƙi'iyyan, abun ya zo misali kuma ya faru ko yake faruwa. Don Allah masu sauraro, mu kasa kunni, mu ji haƙiƙanin abin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya faɗi akan wannan matsalar misali da ake ciki. In ba manta ba, muna cikin babin da yake magana a khata'un fi amakin salati, kurakuran da mutane suke yi a inda suke sallan. Wannan a inda suke sallan ya kasance masallatai ne ko wajen masallaci, a ina ya kamata mutum ya yi sallah wacce take karɓaɓɓiya? Muna cikin wannan babin. In ba manta ba, mun yi wato gurin da ba a sallah inda manzon Allah ya hana, mun yi na farko shine as-salatu fi wa ala al-amakin allati biha tasawirun wa zakhrafatun, wato guraren da ake yin sallah wanda yake da hotuna ko tamsilai na abubuwan da suke da rai. Na biyu da ittikhadul quburu masajidan, da riƙan masallatai gurin sallah ko kuma to a wannan a yanzu muna wannan matsala ta biyu. Wallahi matsala ce ku take da matuƙar muhimmanci a yanzu. In kuka shiga cikin social media, Facebook, TikTok, za ku ga ana ta maganganu akan babban shehi wanda Allah ya karɓi rayuwar shi, shine Sheikh Dahiru Bauchi, akan binne shi da aka yi a masallaci. Me hukuncin wannan abun a addinance? Shine to gashi kuma muna tsakiyar babin a yanzu, a inda za mu karanta wannan abin da manzon Allah ya umurta da kuma abin da yake na haƙiƙani na gaskiya, ba son zuciya a ciki, ba ƙarya, kuma babu wani abun nan. Hadisai ne na manzon Allah wanda suke ingantattu, wanda malamai suka ruwaito faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan matsalan, in ba ku manta ba, hadisin da muka karanta misali a baya, manzon Allah yana kwance akan taburman rashin lafiyan shi na barin duniya. Manzon Allah abin da ya mai dinga maimaitawa kenan, saboda yana jin tsoro kada sahabbai bayan rasuwan shi a zo a mai da inda kabarin shi yake a gina masallaci a kai, a zo a ci gaba da bauta mai. Yana kwance zai iya yin wani magana, sai maganan da yake maimaitawa: kada ku kuskura ku mai da kabari na masallaci ko gurin sallah, domin Allah ya tsine ma Yahudawa saboda suna ɗaukan kaburburan annabawansu gurin ibada. Maganan da manzon Allah dinga maimaitawa kenan, yana tsoratar da sabon shi akan kada ku kuskura bayan na mutu kun binne ni, a inda kuka binne ni ku zo ku gina masallaci a gurin, ko ku gina masallaci a kai, misali mutane su zo su dinga bauta mu. To mun yi wayannan abubuwan, to muna cikin matsala ta biyu, ittikhadul quburu masajidan, wato kurakuran da ake yi na ɗaukan masallaci ko kuma gina ko kuma binne mutum a cikin masallaci. Muna cikin wannan matsalan. Mun karanto hadisin da manzon Allah yake faɗi a shimfiɗan mutuwan shi, inda yake cewa la'anallahu Yahuda, Allah ya tsine ma Yahudawa wan nasara da kuma nasara, wato kiristoci kenan wanda suke bin addinin Annabi Isa, ittakhadhu quburi anbiya'ihim masajidan, saboda sun riki kaburburan annabawansu masallatai gurin sallolinsu. Shi yasa Allah ya tsine musu, Allah ya fidda su da cikin rahaman shi wannan aikin da suka aikata. Wannan hadisi in ba ku manta ba, Imam Bukhari da Muslim da Ahmad su suka rawaito wannan hadisi. To a inda za mu tashi a wannan gaba shine ma hukumu salatu fil masajid allati biha quburun. Ma hukumu salatu fil masajid allati biha quburun. Me hukuncin yin sallah a masallacin da akwai kabari a ciki? Masallacin da akwai kabari a ciki, me hukuncin yin sallah a ciki a addinance? To bari mu ji maganganun malamai akan wannan matsala ɗin. Malam yake cewa tabaqa lana ba'da dhalika mas'alatun muhimma jiddan qala fiha al-jidal. Bayan mun ji wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku kuskura ku gina masallaci akan kabarina, domin Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara saboda suna gina masallatai akan kaburburan annabawansu. Sai Malam ya ce ƙarƙashin wannan hadisin akwai maganganu masu yawa na malamai manya-manya tun daga zamanin sahabbai har malamai magabata, maganganun da suka yi. Yanzu maganganun ne su ne za mu karanto mu ji me malamai suka faɗi. Malam ya ce malamai sun yi dogon maganganu akan wannan abu. Me hukuncin ba fa binne mutum a cikin kabari ba, wanda ya binne mutum a cikin masallaci ba, bayan an gina masallacin a zo a binne mutum a ciki. Wannan haramun ne kaza, ba a yi a addinin musulunci, ba a yi. To menene hukuncin ƙila masallacin ne ya zo ya sami ƙila kabarin misali a ciki, ko kuma wani dalili ya sa dai akwai kabari a cikin wannan masallacin? To me hukuncin yin sallah a cikin wannan masallacin da akwai kabari? Wannan kabarin a baya yake, a hannun dama yake, a hannun hagu yake? Me hukuncin sallah a cikin wannan masallacin? Ko a gaba, balatama a gaba. Malam ya ce wa tara fiha kasirun minan nas wa hiya hukumu salati fil masajid allati biha qubur. Mutane da dama sun yi magana, sun yi maganganu akan hukuncin yin sallah a cikin masallacin da yake akwai kabari a ciki. Yace wal musalli fil masajid allati biha quburun wahidun min ithnain. To mutane su sani su ji, duk mutumin da ya zo yi sallah a masallacin da akwai kabari a ciki, to hukuncin shi cikin abubuwa guda biyu ne. Cikin abubuwa guda biyu, al'ula ko awwal, na farko, ay yadhhaba qasdan min ajali tabarruk bil qubur, cewa wani yana zuwa wannan masallacin musamman zai je ne don ya nemi tabarraki, ya nemi wani abu akan wannan kabarin da yake cikin wannan masallacin, wani abun da zai kai shi kenan. Wa du'a'u indaha wa talabu mudad, da kuma wani zai je manufan shi ya je ya yi sallah wannan masallacin domin ya roƙi wanda yake cikin wannan kabarin, sannan kuma ya nemi wani abu na agaji ko arziki ko haihuwa game da wannan kabarin, abun da zai kai shi kenan. Malamai suka ce wa hadha la shakka fihi butlanu salatihi. Duk mutumin da ya je yi sallah da wannan manufan a masallacin da akwai kabari a ciki, bai da sallah, yayi aikin banza, bai da sallah. Izina hiya nabiyyu anin bina'i masajidi alal qubur. Dalili kuwa shine lalle manzon Allah ya hana da a gina masallaci a inda akwai kabari. Walla'ana mai yaf'alu, ba ma wannan ba, Allah ya tsine ma Duk mutumin da ya gina masallaci akan kabari ko kuma wanda ya je ya mutu suka je suka binne shi a cikin kabari, Allah ya tsine ma masu wannan aikin. Mai yaf'alhu min ajali zalika, akan wannan aikin da masu gina masallaci akan kabari da kuma waɗanda ko suke barin wasiya ko kuma misali su yarda a binne su a cikin masallaci, to Allah ya tsine ma masu wannan aikin. Saboda wancan hadisin da ya wuce. Me muka ɗauka a nan? Duk masallacin da aka gina yake da kabari a ciki, wani ya je ya yi sallah don roƙon wanda yake cikin wannan kabari ko don neman wani abu a gurin shi, to a taƙaice bai da sallah. Bayan ma bai da sallah, akwai tsinuwan Allah ta tare da shi. Shine magana ta farko. Bai da sallah, bayan ma bai da sallah ya haɗu da tsinuwa da la'antan Allah a kan shi. Magana ta biyu shine asani, magana ta biyu shine ayyu salli fiha ittifaqan la qasadan lil qabr, cewa wani zai je yayi sallah ne kawai a masallacin ba ya je don kabarin da ke ciki ba ne. Akwai wanda zai je yayi sallah ba don kabarin ya je ba, ya je ne kawai don yayi sallah. Wa hadha fihi qawlani, to shi ma akwai maganganun malamai guda biyu akai. Ahaduhuma, na farko alkarahiyya, an karhanta hakan. An karhanta hakan, ba a son mutum ya je yayi sallah a masallacin da akwai kabari ko da ba ya zo don wancan kabarin ba ne. Shine abu na farko. Wa hadha ma dhahaba ilayhi jamhurul ulama wa huwa aqallu ma yumkinu an yuqal. Wannan shine mafi yawancin malaman addini suka tafi akai, shine mafi ƙarancin abin da za a faɗi cewa an karhanta yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki. Wa zalika li adillatin sabiqa, wannan kuma saboda hadisan da aka karanto a baya. Wa ma fiha min at-tashabbuh bil yahud wan nasara. Daga ciki kuma babban manyan dalilan shine in har dai ka je kai sallah a masallacin da akwai kabari a ciki, to kai koyi da Yahudawa da Nasara, domin su suke wannan aikin. Kama annahu zari'atun lita'zim qubur, saboda shi hakan yin sallah a masallacin da akwai kabari wato wata hanya ce ta girmama kaburburan, girmama shi wanda yake cikin kabari. Wal wuqu'u fi shirk, kuma yana sa mutum ya fada a cikin shirka. Domin in ka je masallacin da akwai kabari a ciki, ila malamin ka ne ko mutumin da kake ganin girman shi, za ka je ka tuna ila har ma ka faɗi wani magana da bai dace ba misali a kan shi. Shine magana ta farko. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa fa hadha al masajid al mabaniya ala al qubur al anbiya'i was salihin, cewa fa ku sani fa manzon Allah yayi hani akan yin sallah ko kuma gina masallaci fa akan kabarburan annabawa ma, kaburburan annabawa da kuma salihan mutane, waliyai waɗanda suka mutu, wal muluk da kuma sarakuna, wa ghairihim da kuma wa'insunsu, yatta'inu izalatuha bi hadamin aw ghairihi. Ibn Taymiyya yake cewa ku sani duk inda aka samu wani masallaci an gina shi akan kabari ko akwai kabari a ciki, to dole ne in akwai hukuma ta addini ta je ta rushe wannan masallacin, duk girman shi dole ne a rushe shi in dai an tabbatar akwai kabari a gurin. In ji Ibn Taymiyya ce haza mimma la a'lamu fihi khilafan bainal ulama. Ibn Taymiyya yake cewa duk wannan maganan fa da ya faɗi ba maganan shi ba ne shi kaɗai, dukkan malamai addinin musulunci sun tafi akan haka, cewa duk masallacin da aka je aka gina shi akan kabari ko kuma akwai kabari a ciki, in akwai hukuma ta addini misali, to dole ne a je a rushe wannan kabari, ba za a ci gaba da sallah a ciki. Yace wa tuqrahu salatu fiha min ghairi khilafin a'lamuhu. To bayan haka in Allah ya sa an gina shi kuma ba rushe ba, an karhantawa ta haramci a cikin wannan masallacin, wanda shi ma ya ce bai san wani malamin da ya saba ma hakan ba.
Dukkan malaman duniya sun ittifaki, in har dai ma ba rushe masallacin ba, to an karhanta karhanci na haramci cewa mutum musulmi ya je ya dinga yin sallah a cikin wannan masallacin. Wannan magana za a same shi a cikin al-iqtida'u as-sirat al-mustaqim, shafi na 159, za a sami wannan magana na Ibn Taymiyyah. Sai yake cewa na'am, wa tashhadu al-karahiyati idza kanat as-salatu fi hadha al-masjid ila al-qabr. Ibn Taymiyyah yake cewa wato haramcin ya munana, ya ƙarfafa in har ma dai kasance shi kabarin yana gaban masallacin ne, ta inda mutane suke kallo suke yin sujada. In kabarin yana ta gaban masallacin ne, to wannan haramcin ya fi ƙarfi, ya fi munana in kabarin na gaban masallaci, in ji shi Ibn Taymiyyah. Yake cewa li'annahu jama'a bainal makhuratain, cewa domin shi hakan ya kasance cikin abubuwan da aka haramta guda biyu. Farko ga kabarin dama haramtacce na same cikin masallaci, sannan kuma gashi ya zo a gaba a inda ake sujada, inda ake kallo ake yin sallah. Ya haɗa abubuwan da aka haramta guda biyu. As-salatu fi masjid fihi qabarun wa salatu ila al-qabr. Wato yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki, wannan kabarin kamar yadda muka faɗi da farko, sawa'un a baya yake ko a hannun dama ko a hannun hagu ko a gaba, wannan haramun ne. Saniha al-butlan, wannan magana ne na farko wanda malamai suka yi cewa an haramta yin sallah a cikin wannan masallacin, amma in ka je ba tare da nufin wannan kabarin ne ya kai ka ba, to lalle sallanka ta yi, amma ba a son in akwai wani masallacin ka je ka yi sallah a ciki. Maganan malamai na farko kenan. To maganan malamai na biyu shine butlan, kai tsaye waɗansu malamai kamar da za mu ji sunan malaman sun tafi sun ce ba ka da sallah in akwai kabari a cikin masallaci. Duk wanda ya je yi sallah a cikin wannan masallacin, ko ya je don kabarin nan ne ko ba don kabari ba, taƙaice bai da sallah, aikin banza ya je yi. In ji wa? In ji kamar ga sunayen malaman. Wa zahaba ila zalika Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya tafi akan wannan maganan, wa Ibn Qayyim da kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya, wa huwa mansus inda Ahmad, shine ingantattun nassoshin da aka ɗauko daga Imam Ahmad. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa wala tasihhu salatu indana fi zahiril mazhab li ajali an-nahyi wal la'ana al-warida fi dhalik. Ibn Taymiyya yake cewa a gurin mu masu bin mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal, lallai duk wanda yi sallah a cikin masallacin da akwai kabari, to wannan sallan babu ita, sallan ta lalace, mutum ya yi aikin banza, saboda kasancewa yanda nassi ya zai nuna cewa manzon Allah ya hana, sannan kuma ya la'anci masu yin hakan. Bayan ka je ma ka yi sallah, maimakon ka samu lada, to sai a haɗa maka da tsinuwa a sallah a wannan masallacin. To wannan shi yake nuna cewa lallai babu sallah ga mutumin da yake yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki. Wannan magana za a same shi a cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim. Wa qala, yake cewa walaysa fi kalami Ahmad wa amamati ashabi hadha al-farq, cewa wa amati ashabi hadha al-farq, cewa wannan maganan na Imam Ahmad babu wani saɓani a cikin masu bin mazhaban Imam Ahmad.
Bal umuman kulluhum wa ta'alimihim, cewa dukkan su duk masu bin wannan masaban sun tafi akan wannan magana. Wasdilalihim yujibu man'u salati inda qabarin wahidin min al-qubur wa huwa sawab, cewa saboda hujjojin da suka kawo na yin hani da yin sallah a cikin ɗaya daga cikin kaburbura, wayannan kaburburan sun shafi kaburburan annabawa ne ko salihai ne ko kuma duk wani mutum, an hana da mutum ya je ya yi sallah ya fuskanci wani kabarin wani mutum ƙwaya ɗaya ya yi sallah, saboda abun ya zo misali da tsinuwa. Wannan magana za a same shi cikin al-ikhtiyarul fiqhiyya, shafi na 25 za a samu wannan magana. To mun ji wannan shine haƙiƙanin magana wanda ga mutumin da yake fatan ya haɗu da Allah lamin lafiya, wannan shine haƙiƙanin magana abin da yake tafiya. Ba a binne mutum a cikin masallaci, sannan kuma ba a yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki. Ballanta ma mutum ya je ci gaba da roƙon wannan mamacin, ya dunga faɗin wa'insu maganganu wa'inda Allah bai yarda da su ba, wa'inda manzon Allah bai yarda da su ba ga wannan shi mamacin, na roƙo da ire-ire wa'innan abubuwan. Fa'idatun, mala yake cewa ga wata fa'ida, qala al-Albani, Imamu Albani yake cewa wa amma al-halatu thaniya, amma wannan magana ɗin ta biyu na cewa lalle haramun ne ko kuma duk wanda yi sallah a cikin masallacin da akwai kabari bai da sallah, yake cewa fala ya tabayyan li al-hukm butulani salati fiha wa innama karahiyatu faqat. Shi Albani a fahimtar shi akan maganan da Imam Ahmad ya tafi da kanta misali da ɗaliban shi, cewa in ka yi sallan in ba ka je da nufin roƙon shi wannan kabarin ko wannan kabarin ya kai ka wannan masallacin ba, to sallan ka bai lalace ba, amma dai an karhanta yin haka. Li'anna al-qawlu bil butlan fi hadha al-hal, Albani yake cewa domin magana akan cewa mutum bai da sallah, sallar shi ta lalace, la budda lahu min dalilin Qasim, babu makawa sai an kawo mai dalilin shi wanda yake mai zaman kanshi. Wa dalilin ladhi athbatna bihi al-butlan fi hadha al-hal al-ula la yumkinu suhubihi ala hadha al-hal. Amma dalilin da muka ɗauko misali akan hali na farko na karahiya ɗin bai dace ba ko kuma ba daidai ba ne mu sadar da shi da wannan halin na cewa sallan ta lalace ba. Zalika li'anna al-butlan fi halati sabiqa innama sahha bina'an ala nahyi ala bina'il masjid ala al-qabr, cewa domin hali na farko abin da ya sa sallan ta lalace, to asali ma an hana gina masallaci akan kabari ɗin. Wa hadha an-nahy la yatasuru illa ma tahqiqi qasadil bina'i, wato wannan abun baya kasancewa cewa sallar mutum ta lalace sai dai in asali an ƙudurta gina wannan masallacin akan wannan kabarin ko kuma saka wannan kabarin a cikin wannan masallacin an gina shi da nufin karrama shi wannan ɗin ko kuma roƙon shi ko kuma shi ana tunanin wani salihin bawa ne ko shehi ne ko mutumin kirki ne. Fa yasihu alqawlu bi anna al-qasada salat fil masjidi yabtuluha, cewa to in har dai wannan masallacin tun asali an gina shi a wannan manufan ne, kuma mutum ya je sallah da nufin roƙon wannan mamacin, to lallai sallan nan ta lalace, babu makawa. Wa amma alqawlu bi butulani salati fihi duna alqasad, amma magana na cewa sallan ba ta lalace ba, to in har dai mutum bai je da nufin hakan ba, falaysa alaihi nahyu khasun yumkinu al-i'timadu alaihi, bai da wani nassi wanda yake na daban wanda za a iya dogaro a kan shi.
Wala yumkinu an yuqasu alaihi qiyasan sahihan awlawiyan, ko babu wani ƙiyasi wanda ya kamata misali a sadar da shi wanda ya fi dacewa. Wala alla hadha huwa sabab, kila wannan shine sababi in ji Albani fi zahabil jamhur ila karahiyat dun al butlan, na tafiyan mafi yawancin malamai akan cewa an karhanta yin hakan, amma in har kai sallan akwai ta. Wa anna al qawlu bil butlani muhtamalun, shi wannan magana misali na lalacewan sallah za ta iya ɗaukan cewa sallan ta lalace, kuma za ta iya ɗauka cewa sallan mutum tana nan. To, malam mun ji, injiniya, mun ji bayanin malamai ko akan mene binne mutum a cikin masallaci, ko kuma a zo a gina masallaci akan kabari, an sa akwai kabari a gurin. Kun ji tafiyan malamai. Dukkan malamai sun tafi akan bayanin an karhanta hakan, karhanci na haramci, an haramta yin hakan. A binne mutum cikin masallaci ko an san akwai kabarin shi a gurin, a zo a gina masallaci a kai, haramun ne. Malamai duka sun tafi akan haka. To kaga wanda suka je suka yi a yanzu akan son zuciyarsu, kaga wayannan su suka sani da ubangijinsu. Baya halatta, baya halatta gaskiya. In kamar yadda na faɗi, kuna bin social media misali, kamar wannan abin da ya faru, za ku ga maganganu misali ana ta maganganu, to maganan gaskiya ba a yi. Ka san irin haka abin da yake faruwa a ƙarshe? Irin haka abin da yake faruwa a ƙarshe, in ba sa'a ba bayan mutuwan mutum za a zo a raba gado. Idan aka raba gado, in wannan gurin ya faɗo gurin yaron da ko yaran da suke son duniya ko wani abu, to a ƙarshe fa in ba sa'a ba sai a saida shi, kila ma arne ya zo ya sai gurin, a zo a gina ƙaton gida misali a kai, kuma a rushe masallacin ma. Satin da muka yi wannan karatun, akwai bawan Allah da ya fara faɗa mana wani magana cewa a Neja a yi haka, a Niger State akwai wani babban malami shehi wanda yake sananne duk Najeriya, sanannen mutum a lokacin shi. Da ya rasu sai mabiyan shi sai suka nuna sai dai a binne shi a masallacin shi. Bayan an binne shi a masallacin, bayan ɗan zamani ya ja, kawai magada aka zo aka dinga rikici kawai a raba gado, kawai kowa ya ja kayan shi. Aka zo aka raba gado, yake ce mun abun bakin ciki, a ƙarshe da masallacin da gidan da komai ɗin gurin Inyamiri ya zo ya saya. Bayan Inyamiri ya sai wannan gurin, kawai ya ce fa shi fa yanzu tun da ya riga ya saya ba wani masallaci, ba ruwan shi da masallaci, zai rusa masallaci, zai mai da gurin filazoji da gidaje. To a ƙarshe abin da ya faru, bayan Inyamirin ya sai gurin zai rushe masallacin, sai dai aka je aka tauna gawan wannan malamin, aka fidda shi, aka maida shi cikin gawaki inda mutane suke cikin makabarta. Yake cewa to amma abun mamaki duk shekarun da aka yi, tunda shi malamin ba shi yayi wasiya cewa lalle a binne shi a gurin ba, kawai mabiya ne suka bi son zuciya bayan mutuwan shi suka saka shi, an ciro shi da likkafanin shi da komai kamar lokacin da aka binne shi, hakan aka sake mai guri. To bari ka gani, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ko muna raye ko ba ma raye, ko mun gani ko ba mu gani ba, kila jikokinmu da tattaɓa kunnenmu za su ji. Duk inda aka irin wannan kuskuren, to a ƙarshe kamar yadda ya faru a wannan Neja ɗin haka zai faru a ko'ina. Ba ma mai kuɗi ba ko shugaban ƙasa ko wani abu, a ƙarshe abin da zai faru ke. Lokaci ya ja, magada su zo, ƙila abin da aka tara musu ya ƙare, su shiga wani hali, Su zo kawai su ce za su sai da gurin, kuma zo a saida, kila wanda ma ba musulmi ba zai sai gurin. A ƙarshe a zo a rushe masallacin, kaburburan, ko a zo a taune su kamar yadda aka yi na wannan na malamin Neja ɗin, ko kuma a zo a yi gini akan kaburburan kawai. Shikenan. Kaga saba ma sunna, saba ma karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba ƙaramin musiba ba ne da bala'i. In kana son zaman lafiyanka, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya baku ku riƙe shi, abinda ya hana ku ku hannu, in kana son ka zauna lafiya. A zamanin nan in akwai wanda ya dace a gina masallaci misali a kai, a je a yi sallah misali a roƙe shi da yansa uwa, waye ka cancanta mai wannan abu? Shi ne manzon Allah. Kuma ba a yi. Duk wanda ya je aikin hajji, ni ban je aikin hajji ba, amma kila injiniya ka je, kila ma Alhaji Usman, Malam Usman kila shi ma ya je, da sauran mutanen da suke ji na kila sun je, da shi Malam Abdulhamid wanda yake recording ɗin nan da makamancin sa, da mafi yawanci sun je. Waɗanda suka je ai sun faɗa mana cewa a wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutane suka je za su mai sallama, wani lokaci za su tsaya su kira ko kuma su tsaya su ɗaga hannu za su roƙi wani abu. Za ka ga askarawan Saudiya suna cewa haram haram, za ka ga suna kaɗa mutane misali abun nan haram haram, suna abun nan, suna abun, suna bugun mutane. In ma ka ce za ka tsaya ka yi da ƙarfi, in kai wasa za su buge ka da ƙarfi, za su kore ka su wuce da kai kusa da kabari. In ka zo kawai sallama kawai za ka yi ka wuce. Kana zuwa gurin, ba shine ƙarshen addinin ba. Kana zuwa kan kabarin shi misali kace za ka ɗaga hannu ko za ka faɗi wata magana, masu gadin gurin za ka ga abunan suna tunkuɗan mutane, maza maza ka wuce ka bar gurin. Don wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Don akwai wanda ya cancanta a roƙa, wali ko wani salihi ko wani abu, akwai wanda ya kai manzon Allah ne? Shine ƙarshen wannan ai. Ba a yi, ba a yi, ba a yi. Allah kaɗai ake roƙa, shi ake kaɗai ake ma'u'in abubuwa. Akwai abubuwan da ake za ka iya roƙon mutum, kamar yanzu injiniya, wata matsala ta taso min misali na kuɗi ko wani abu misali, zan iya zo na roƙe ka kuɗi domin kila na san kana da su. Ko tafiya ta taso min, na san kana da mota, na ɗauko wani abu na dole ne kuma bani da ita, kuma bani da kuɗin ɗauko wata, na zo na ce injiniya da Allah taimaka min da mota ka dan Allah, zan je wani guri ko kuma zan abun nan misali. Wannan kana da shi, zan iya roƙonka wannan. Amma roƙon wani abu irin su haihuwa, neman arziki, ba wai abin da na ganka da shi misali na roƙa ba, duka wa'annan abubuwan ba a ma wani sai Allah shi kaɗai ake ma wannan abu. Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ɗora mu kan daidai, Allah ya ɗora mu kan sunna ta haƙiƙa. Wannan Allah ya sadar da mu da alkhairin sunna wacce koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba son zuciya ba. Ƙarƙashin wannan yau na ga wani posting. Wallahi akwai mutumin da na gani, yaron da na gani, yake rantsewa da Allah, da Allah cewa kai duk wanda ma ya ce Sheikh Dahiru Bauchi mutuwa yayi, ya ci kutumar uban shi, ƙarya yake yi. Ko da mutuwan ma yayi, shi ya so kawai ya je ya kai kanshi. Na gan shi, ko yanzu mutum yana son zan nuna mai wannan post ɗin da wancan ɗin. Shi ya kai kanshi. A ƙarshe munin maganan da ya faɗi wacce ba ta da daɗin maimaitawa amma karatu ne, cewa ko Allahn da ya halicci Sheikh Dahiru Bauchi bai isa ya shafe karaman shi ba ko sunan shi ko kuma wani abu misali, ko Allahn da ya halicce shi, balanta ma wani mutum aikin banza. Ka gane to ire-ire waɗannan abubuwan duka ba addini ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Muna fatan Allah ya ƙara ganar da mu. Gaba ta gaba a gurguje, na uku, as-salatu fi a'tanil ibil aw al hawashi jimal. Yin sallah a mashayar raƙuma, a inda ake ba ma raƙuma ruwa su sha ko dabbobi. Duk wanda yake makiyayi ya sani, in akwai wani gulbin da aka tanadar ma dabbobi suna shan ruwa ko rafi haka, to za ka gani idan suka je suka sha ruwa suka ƙoshi, za su fito gefen ruwan, za ka ga wani lokaci sun ɗan tsaya misali suna ɗan hutawa haka. To menene hukuncin yin sallah a inda idan raƙumai suka sha ruwa, a inda suke zuwa su ɗan tsaya su ɗan huta kafin su ci gaba da tafiyansu? Me hukuncin yin sallah a irin wannan gurin? Shine abin da za mu ji. Mu a nan Najeriya dai ba ruwanmu da wannan, ko injiniya, ko muna da inda raƙumai suke abin nan? Ina tunanin ko arewacin Najeriya akwai kamar su Sokoto, inda yake da ɗan Sahara Sahara boda da Nijar. Kamar Katsina akwai guraren ko? Inda Katsina kamar akwai kasuwar raƙuman ma da abubuwa haka sosai, kamar ba za a rasa a can ba, duk da yake dai ba su da yawa sosai. To bari mu ji me hukuncin shi. Malaka cewa al-ma'ati mubrakul ibli hawla al-ma'i yuqal. Abin da ake nufi misali jama'at, wato a inda raƙuma suke kwanciya bayan sun gama shan ruwa. Shine abin da ake nufi. Yake cewa wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ma'atil ibil. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya hana sallah. Wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salatu an salati fi ma'ani ibil. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi hani da yin sallah a gurin makwanciyar raƙumai, a inda raƙumai suke kwanciya. Manzon Allah ya yi hani da a yi sallah a gurin, ko da taburma ko kafin za a shimfiɗa a gurin, ba a sallah a gurin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, karɓo hadisi daga baban Hurairah, Allah shi kara masa yarda, qala ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ke cewa sallu fi marabit, ku yi sallah a cikin marabit, a inda guraren da shanu da tumaki da awaki suke kwanciya, ko idan suka sha ruwa inda suke tsayuwa, za ku yi sallah a guri. Wala tusallu fi ma'atil ibil, amma kada ku kuskura ku yi sallah a inda raƙumai suke tsayawa bayan sun sha ruwa ko inda suke kwanciya, kada ku kuskura ku yi sallah a guri. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad su suka rawaito wannan hadisi. Wal hadisi yadullu ala jawazi salati fi marabibil ghanami. Wato wannan hadisin yana nuna halaccin yin sallah inda tumaki da awaki da shanu suke tsayuwa ko suke kwanciya, wa ala taharimi fi ma'atinil ibil, amma kuma yana nuna haramcin yin sallah inda a makwamcin raƙumai ko inda raƙumai suke taruwa suke kwanciya. Wannan hadisin ya yi hani akan hakan. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yake cewa wa dhahaba Malikum, Imam Malik sun tafi, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaq da Ishaq, wa Abu Thawr da Abu Thawr, ila anna salatahu fi aqal al-ibil la tasihhu qawlan wahidan bi zahir al-hadith. Wayannan malaman sun tafi da cewa lalle yin sallah a inda raƙumai suke kwana ko suke kwanciya haramun ne, magana ɗaya, duk abin da zaka shimfiɗa a kai haramun ne. Wannan magana za a sami a cikin Sharhu Sunna, cikin Sharhu Sunna za a sami wannan magana a ciki. Qala Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la tasihul bihal. Wa qala man salla fi aqani ibilin a'ad, la budda min i'adati salati abadan, cewa sallan bata inganta. Duk mutumin da yi sallah a makwancin raƙumai, to sallan shi ta lalace, bai da sallah har abada, sai ya sake sallan shi, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal. Wasu ila Malikun Amma la yajidu illa adanin ibil, cewa mutumin da bai samu wani guri ba sai inda raƙumai suke kwanciya lokacin da sallah ta zo mai, me hukuncin yin sallah? Bai da inda zai yi sallah sai a inda su raƙuman suke kwanciya. Me hukuncin sallan shi? Qala, sai yake cewa la yasihu fihi, la yusalli fihi, ba zai yi sallah a gurin ba. Ko da lokacin sallah yayi baka samu inda za ka yi sallah ba sai inda raƙumai suke kwanciya, to ba za ka yi sallah a gurin ba. Fa in basata alaihi sauban, ko da ya cimfiɗa tufafin shi ko darduma ko kafet ko taburma. Sai wancan ya ce mai ko da ya shimfiɗa taburma ko wani abu a gurin? Qala la, ya ce ba zai yi ba, ko da ya shimfiɗa ba zai yi ba, ji Imamu Malik. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm al-Zahiri yake cewa la tahillu fi atan ibil. A taƙaice dai kawai mutane su daina maganganu, sallah inda raƙumai suke kwana ko suke kwanciya ba a sallah a gurin, kai tsaye ba wani kauce-kauce, in ji Imamu Hazm. Wa dhahaba al-jamhur ila hamlin nahyi ala karahiyya ma'a adamin najasati, cewa sauran malamai sun tafi da cewa an karhanta ko an haramta yin sallah ɗin, amma ba wai ana nufin gurin yana da najasa ba ne, ba ana nufin fitsarin raƙumi ko inda raƙumai suke kwana gurin najasa ba ne kamar inda kashi yake ba, haka fitsari ko kashin raƙumi yake ba. Ba dalilin ya sa aka hana ba kenan, in ji sauran malamai. Wa ala taharimi ma'a wujudiha, cewa an haramta yin sallah din, amma kuma in dai har kayi to lalle sallan ka tana nan, ba za a ce sallan ka ta lalace. Wa hada inna ma yatimmu ala qawli bi anna illatin nahyi hiya najasa. Amma hakan kuma yana kasancewa ne in har ana nufin dalilin da yasa ake hani din, saboda ana nufin fitsarin raƙumai ko kuma kashinsu najasa ne. In har dai an hani ne don nuna fitsarin raƙumi ko kashin shi najasa ne, shi yasa aka yi wannan hani. To hakan yasa suka tafi akan wannan. Wal haqqu, suke cewa abin da yake na gaskiya, hamalun nahyi fihi ala tahrim kama qala Ahmad wa Zahiriya. Mala yake cewa to maganan gaskiya dai, tunda hadisi ya zo ya yi hani, duk da yake fitsarin raƙumi tunda ana cin shi da kashin shi ba haramun ba ne, hadisi ya zo ya yi hani, da sanin dalilin da ya sa hadisin manzon Allah ya faɗi hakan, da sanin dalilin da ko rashin sanin duka ba ruwanku da wannan, tunda manzon Allah ya yi hani dai kawai a matsayinka na mai bin sunna kawai ka yarda ba a yi kawai, ba a yi, kada ka yi kawai, shine abin da yake. Fa'idatani, kafin na ɗan sharhi a kai, wani fa'idoji guda biyu. Al'ula, na farko, amma ma zahaba ilaihi Bukhari bi zikiri babu salati fi mawadi' ibli, inda Imam Bukhari ya faɗi a cikin littafin shi, wato inda ya ambata cewa babin yin sallah a inda raƙumai suke kwanciya. Wa zakara hadisi Ibn Umar, inda ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah shi kara musu yarda. Wa salatu ila ba'irihi, akan cewa shi Ibn Umar yana yin sallah sai ya ɗaure raƙumin shi sai ya yi sallah a inda raƙumin yake ɗaure kuma yana kallon raƙumin, wanda aka fidda shi a cikin Sahihu Muslim. Wa qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, da aka tambaye shi sai ya ce ai ni na ga manzon Allah yana yin haka, inji Abdullahi bin Umar, cewa na ga manzon Allah wani lokaci yana ɗaure raƙumi sai ya zo ya yi sallah a inda ya ɗaura raƙumi. An fahimta? Sai wa ta'arudihi ma al-hadisi sabit, wai sai suka kama wannan hadisin ya saba ma hadisin da ya wuce. Qala Ibn Hajar, sai Ibn Hajar yake cewa akan sharhi wannan hadisan, fa ibrul musannif, cewa faɗi shi Imam al-Bukhari Akan cewa bil mawadi annaha ashmal, cewa ai faɗin inda ake ɗaura raƙumai ko kuma inda makwancin raƙumai shine yafi ƙunsan abubuwa da yawa, wal ma'anin akhassu min al mawadi, cewa guraren shan raƙumai a keɓance yake da inda raƙumai suke kwanciya umuman. A inda raƙumai suke kwanciya, ko ina raƙumi ya samu misali zai kwanta a saman doron ƙasa, an fahimta? Amma inda suke shan ruwa fa sai inda akwai ruwa yake, can nan za su je su sha. To shi yasa aka keɓance inda suke shan ruwa, ba ce a inda duk inda raƙumi yake, a inda suke shan ruwa aka keɓance. وقد ذهب بعض إلى أن النهي خاص بالمواطن دون غيرها من الأماكن التي تقوم فيها الإبل. Cewa wa'insu malamai suka ce to ai wannan hadisin yana nunawa a inda ake shayar da raƙumai ne kawai aka hana yin sallah, ba inda duk inda raƙumi yake ba. Wakila sai suka cewa huwa ma'awal mutlaq naqalahu sahibul Mughni an Ahmad. Wannan shine ma'anar wanda yake sake wanda aka ɗauko daga Imamu Ahmad. Wannan magana za a same shi a cikin Al-Fatih shafi na 628. Athaniya, magana ta biyu, qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa la ba'asa bis salati fi mawdu'i fihi abwal al-ibli ma lam yakun ma'anin, cewa babu laifi da a yi sallah a inda ake ɗaura raƙumai amma ba inda ake shayar da su ba. Li'anna an-nahyi qad ja'a fil ma'adi wa lam yurid ha'ula'i bis salati fi marahil baqara ba'san kal ghanami, cewa wannan gurin ya zo ne kan ko kuma hani ya zo a gurin da ake shayar da raƙumai ne kawai, ba a ce a inda ake ɗaura shanu da awakai da tumakai ba. Wa dhahaba kathirun min ahli ilmi ila taharati bawl ma yu'kalu lahamuhu, sun tafi da cewa lallai duk wani abun da ake ci to fitsarin shi halal ne, fitsarin shi ba haramun ba ne. Wannan shine a nan za mu tsaya a na hudun nan, insha Allah gobe Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Akwai wuraren yanzu za mu tsaya a na huɗu, mu tashi a na huɗu. Akwai abubuwan misali har guda bakwai wanda ya kawo insha Allah. Muna fatan Allah ya ƙara datar da mu. Bari a kira sallah, sai in akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah. Na'am, to wannan shine insha Allah a yau a nan za mu tsaya in Allah ya yarda. Wannan na huɗu Allah ya kai mu gobe za mu tashi daga inda muka tsaya insha Allah. Ina fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. To mun ji abubuwan da ke ta tafiya akan guraren sallah da inda ya kamata mutum da yake son Allah ya karɓi sallar shi, har inda ya kamata ya yi wannan sallah ɗin. In kuma ba ka so, to sai ka je ka sallaci a inda zuciyanka ya maka, a inda kake so. Sannan shi kuma Allah ba ruwan shi in ka saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan addini annabi aka aiko da shi, kuma annabi kafin ya rasu babu kalma ɗaya wacce Allah ya ce mai faɗa ma al'umman shi bai faɗe ta ba, babu ita. Kalma ƙwaya wacce manzon Allah tsira da amincin Allah ya umurce shi bai bayyana ta. Shi yasa ma Allah yake faɗa mai, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Lalle ya kai wannan annabin ka isar da abin da Ubangijinka ya saukar maka ya umarce ka. In har dai ka ɓoye kalma ɗaya, to ka sani sauran duk aikin da kai ma baka yi abin nan ɗin shi. Shi yasa Allah ya faɗa ma wata ayan, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ka bayyana abin da aka umurce ka kuma ka kauda kai daga mushrikai ko jahilai. Mun fahimta? To a yanzu wani ya zo ya ce maka akwai wani abu wanda aka ba ma wani Ko wanda wani ya zo da shi wanda manzon Allah ba shi da wannan abun ba, to wannan duk wahayin shaiɗan ne, duk wahayin shaiɗan ne, wahayin shaiɗan ne. Shi yasa duk abinda a wani hadisi manzon Allah ke cewa duk abinda zai shigar da ku aljanna ya nisantar da ku da wuta na faɗa muku, kuma duk abin da zai kusantar da ku aljanna kuma duk abin da zai shigar da ku wuta ya nisantar da ku da aljanna shi ma na faɗa muku. Duk mutumin da ya so ya bi, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kun ji dai yanzu ba kamar matsalan nan, wannan fitina ɗin nan na binne mutum a cikin masallaci, wanda ko satin da muka yi wannan karatu akwai manya-manyan mutanen da suka buga mana misalai, suka ce yanzu in ka je misali jihar Kogin nan kai kudu, mafi yawanci za ka je ka sama gidajen musulmai ne manya-manya, amma sai ka ga mai gidan in ya mutu ba za a ɗauke shi a kai shi makabarta ba, sai a binne shi a cikin gidan. Wani babban mutum wanda ya riƙe controller a lokacin da yake aiki ɓangaren immigration, sai yake faɗa mana cewa shi lokacin da aiki ta kai shi gurin ya ga suke yawaita yin wa'annan abubuwan, sai da ya tambaya cewa me yasa ake wannan abu? Sai suke bayyana mai cewa dalilin da yasa suke yi shine ana son a bar gidan ya kasance family house. Family house ne ake son a bar shi. In an tabbatar mai gidan yana ciki, an binne shi a cikin gidan, to cewa ba za a yadda a sai da gidan ba, za a bar gidan ne kasance kamar family house. Sai wasu za su koma suna bauta ma kabari, kamar yadda aka ma su ya gusa wa ya uka wa suwa'a wa nasara lokacin mutanen annabi Nuhu. Kamar a yanzu yadda ake ma wa'insu bayin Allah na gari, kamar yadda Yahudawa da Nasarawa suke ma annabawansu da salihansu. Domin ko Uzairu, ba Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ba ne, wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, shi ma su ma Nasara suka ce ai Annabi Isa dan Allah ne. Shi Uzairu me yasa suka ce dan Allah ne? Lokacin da Allah ya halakar da Banu Isra'il, lokacin da bayan rasuwan Annabi Musa da Annabi Harun, to shi Uzairu shi ne wanda ya zo yana tafiya, ya zo ya ga wata gari, garin gabaki ɗaya Allah ya sauka musu da annoba, duka sun mutu. Kuma yana tafiya da shi da jakin shi. Yana zuwa garin sai ce kai, Allah yana da iko. Wato yanzu yadda Allah ya kashe wannan garin gabaki ɗayan shi, gashi nan komai ya mutu a cikin garin, Allah haka zai ƙara tayar da su ko? Nan taka kawai sai Allah ya kashe shi shi. Ya ce mai kai ma ka mutu. Kawai sai Uzairu sai ya mutu. Yanda kissan misali na shi ta yana mutuwa a gurin. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi sai da shekara 100 yana kwance a gurin shi. Kuma abin shan shi da abincin da yake riƙe da shi na guzurin shi, ba abin da ya taba shi, yanda yake haka ɗanɗanon shi bai canja ba, yana nan yana zaune a gurin. Kuma Allah ya kashe jakin shi, shi ma ya dudduge gabaki ɗaya, ya shige cikin ƙasa gabaki ɗaya nan narke. Kawai sai Allah ya tayar da shi, shi Uzairu Allah ya fara tayar da shi, kawai sai ya tashi sai ya farka. Sai Allah ya tambaye shi, kai Uzairu da kake cewa ya zan yi tashi da tayar da wannan garin, kai kwana nawa kai a gunan gurin? Sai ce yana ga kamar ya tsaya ne yini ko rabin yini a wannan gurin. Sai Allah ya ce mai shekaran ka 100 a nan gurin. Bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ka duba abincin ka wanda guzurinka yanda yake, duba ka gani. Gashi nan ba abin da ya same shi, yanda ka aje shi haka yake, amma kai shekara 100 kana nan gurin. Kuma ya ga jakin shi ba, sai dai kasusuwan su yake gani zuwa abin nan. Daga nan sai Allah ya ce mai fanzur ila himarika, ka duba jakinka da wanda kake tafiya da shi, da na ja'alaka ayatan linnas, na sanya wannan abin da kasance maka aya a cikin mutane.
Sai Allah ya ce ma jakin ya tashi kawai. Sai ya kira jakin kawai, sai ga jakin kawai yana kallo, kashi ya fito nan, wannan gashin ya fito nan, kaza ya fito nan, kaza ya fito nan, duka kawai suka haɗu cikin sekon ɗaya. Kawai jakin kawai ya tashi kawai dinga kukan shi kawai. Uzairin sai ya sake hawan jakin kawai ya koma Baitul Maqdis. Yana komawa je ya sami dukka al'umman da ya sani duka su riga sun mutu. Sai mace ƙwaya ɗaya tsohuwa ita ce kaɗai aka same ta wacce take da shekara 110. Aka je ba san shi ba kuma bai kama da sauran mutanen garin ba, ya ce shi ne wani. Sai aka ce to wani da aka sani ya ɓace shekara a cikin tarihin da aka rubuta ya ɓace shekara 100 yanzu kai ne shi? Ya ce eh ni ne. Sai aka ce to in ma da gaske kake a cikin wa'ancan mutane yanzu tsohuwa ɗaya ce ta rage, bari a je gurinta, in kai ne ma za ta iya ba da shaida kai. Daga nan aka ɗauke shi aka je gurinta, kawai sai aka ga ta ce yana zuwa kawai sai ta kira sunan shi Uzairu. Sai aka tabbatar, sai aka ce to shi ma waliyin Allah ne. To kuma sannan dama a tauran su duka ta lalace kuma ta ɓace. Sannan shi Uzairu ya sake dawo da tauran a yanda take, ko harafi ɗaya ba canja. Daga nan sai suka ce kai wannan waliyin Allah ne, suka ce kai ɗan Allah ne ma. Sai suka gina masallaci bayan mutuwan shi, sai suka zo suka gina masallacin Baitul Maqdis akan kabarin shi. An fahimta? To wannan abun yana daga cikin abubuwan da malamai suka matuƙar tsoratarwa akan gina. Shi yasa manzon Allah kai ya tsawatar, ya tsawatar, ya tsoratar akan binne mutum a cikin masallaci ko kuma gina masallaci akan kabari. Ba a yi. Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ɗora mu kan daidai, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko da mutum ɗaya ne? Mun salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Mu karanta Fatiha mu tawassuli gare ta. Allah ya jika magabatan mu, in mutuwar mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Kamar abin alhini wanda yanzu shigowa na nan yanzu Malam Ali yake faɗa mu, akwai wani bawan Allah da muke tare da shi a nan. A lokacin da muka fara wannan karatu, akwai wata matan da yake tukawa a nan bayan mu wanda ake kiran Salisu. In har dai suna nan suna gida, to nan za a yi magariba da shi, wani lokaci har kwana nan ma yana yi, ko Malam Ali yana kwana nan cikin nan masallaci. In ana karatu za ka gan shi yana zaune a nan gurin wannan karatun da ake yi, yana sauraro. To kwanakin baya can da ya fi kamar wata 2 an mai aiki a appendix. To aikin kamar bai yi kyau ba, an yi kamar ya ɗan fara samun lafiya, a yau dai Allah ya karɓi kayan shi. Muna fatan Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Bawan Allah mafi yawancin ana karatu in har dai suna nan lokacin da yake jan matan nan za ka gan shi yana zaune a nan, abokin Malam Aliyu ne sosai sosai, abokin shawarar shi ne da wasu abubuwa haka. Shi yasa muke faɗi ko da lokaci. Ni ma a yanzu fata na ko wannan littafin shine kaɗai littafin da na taɓa yi ana yi ana rikodin ɗin shi misali kila daga farko kusan ina fatan Allah ya sa na kai ƙarshen shi. Domin yadda ya mutu nan babu mamaki ba ne mutuwa ta za a ji gobe ko wani daga cikinmu da makamancin sa kan. Ina roƙon Allah, Allah ya bani ikon gama wannan littafin a rikodin ɗin shi kamar yadda wannan bawan Allah yake yi, wanda zai iya kasance mana ko da sadaqatul jariya ne bayan mutuwan mu. Muna fatan Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata namu bayan nasu, Allah ya ji kanshi da sauran mamatan mu gabaki ɗaya. In mutum mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya raba mu ake na shina. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Ayi haƙuri, wani lokaci gaba ne take kai wannan abun nan, wani lokaci domin muna tsayawa inda bai abun nan ba, in gaba ta jamu ba gurin tsayawa sai an samu wani guri, shi yasa muke dan abun wani lokaci gaskiya. Amma in Allah da za mu ci gaba da dagewa muna dan kwatantawa iyakan kada a ci gaba da wucewa lokacin sallah insha Allah. Muna fatan Allah ya ɗaura mu kan daidai, Allah ya raba mu na nashi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت Wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.